Assalamu alaikum jama'a, ma masoyana maza da mata. So, how are you guys? How are you guys doing? So, I decided to do makeup today. Ko da yake ba makeup ba sosai na yi ba, I just touched my face a little bit. I don't know how I look. I don't know how I look. I don't know if I look terrible. I don't know whether I look terrible or I look good. If it looks good on me, drop an emoji. If it does not look good on me, just shut up. But I know it looks good on me sha, because it's not too much. So how are you guys doing? Yeah, yo, how are you at your respective end? Idan kana wajen aiki, how are you doing? Idan kana gida, how is gida and everybody? I miss you guys. First of all, my name is Sarah Aloysius, wato taku 'yar kabila. And then if this is your first time of coming here, if this is your first time of coming across my video and my channel, kindly hit the subscribe button and welcome to you. Welcome. Kindly hit the subscribe button and then hit the notification bell. Hey, hey. Idan yau ne farin farkon zuwanka channel dina, ka danna mun subscribe kuma ka danna mun alamar ƙararrawa. Ehe, na gode sosai masoya. Kwana biyu ban yi video ba. So I decided to drop this quick vlog here. Today I want to talk about quickly, I want to talk about small businesses you can do or businesses you can start with low capital. The number of businesses, ire-iren kasuwanci ko sana'o'i da zaka fara yi, da zaka iya fara yi da jari kankani, da kuɗi ɗan kaɗan ba. I'm laughing at my own Hausa, so please. Okay, let's get it straight. Sana'o'i, ire-iren sana'o'i da za ka iya fara yi da jari kaɗan da ba sai ka nemi kuɗi masu yawa, magudan kuɗi kafin ka fara yin business ɗin ba. So, some kind of businesses you can start with low or very low capital. So I try as much as possible to put out something educating to you guys. Vlogs ɗina, I don't just do any kind of vlog. I try as much as possible to put out something important and something educating, something da za ku iya karuwa da shi. Yes. So, first on the list, gender equality. You understand? Ba wani maganan ko kai namiji ko ke mace, kowa zai iya yin businesses. Number one, akwai ɗinki. Wato sewing, making of clothes. You understand? Abubuwa ne da na san na yi, for example, and then tun lokacin da ma bani da naira ɗaya na kaina, na fara ɗinki. So ɗinki is very simple and very straightforward, even though a little bit tricky, but you just need attention and creativity to be able to do ɗinki. Reasons why I mentioned ɗinki as number one is making of clothes just needs your creativity and time, very important. Kawai, I don't know, akwai wajeje da na san ana iya ɗaukan apprentice idan baka iya ba kwata-kwata. Akwai wanda na san ɗinki is underrated, if you ask me. Wasu sun iya ɗinki amma sun rena ɗinki, sun yadda kes na ɗinki, sun je suna neman wani abu daban, suna cewa suna neman kuɗi. Ina za ka samu kuɗin? Ɗinki da ka koya ka yadda shi ka ce ba za ka iya ba, ko a kana tunanin ba zai iya riƙe, ko ba za ka iya samun kuɗi da ɗinkin ba. That's where the money is, guys. That's where money is. Okay, so I put ɗinki as number one because ɗinki just requires your time and your head. That's it. It does not require too much money for you to start ɗinki. Take for example, when I started ɗinki, when I started sewing, that was some 6 years ago, 6, 7 years ago, like that. I don't know, 2014 till date. Yeah, 2014 till date. Some 6 years ago, right? Yes, around 6 years. So da na fara lokacin ban da naira ɗaya na kaina. Kawai an naje na samu wani ne wanda ina ganin ya iya, na je na son fara koyan ɗinki a wajen shi, and then even though I got disappointed sha lokacin da na fara koyan, but you just I just needed someone da zai nuna min gashi gashi abin da zan. I was very sharp lokacin, you know that kind of thing now. I was very very sharp. So shi, he ended up disappointing me ma. Yanka, yanda ake yanka a nuna wa mutum idan yana koyan ɗinki baya yi. Idan zai yanka nashi sai dai je yanka da daddare. Idan mun zo sai ya ta aikan mu je wajojen mu ta sayi mishi abubuwa, sai ai aikan mu yake kawai. To amma ni I was sharp enough That idan yana haɗawa ina iya ɗauka in duba, in duba, in ga yayi kaza ya kaza, sai in gwada yanka. Wani lokaci zai nuna mu idan na yi ba daidai ba, wani lokaci kuma he no go even show me sef. So ɗinki is number one because if you, I know there are showing, what do you call it, fashion houses ko kuma credible fashion designers da suke ɗaukan apprentice yanzu. I don't know how much ake yanzu, but you just need ɗan kuɗi kaɗan, buy sewing machine, buy sewing machine, buy abubuwa, basic abubuwan ɗinki, scissors. You just need your scissors, your tape, maybe your chalk, da maybe ko tsimma ko atamfa, very low quality atamfan nan roba da ake sayarwa nan, and then ko 1500 ne ko 2000 ne highest ake sayarwa, and then just buy it. Ka samu waje da ake koyan ɗinki, ka je ka register. Wasu na ɗauka 8,000 zuwa 10,000 a wata 3, wasu su maka kuma sai wata 6, depending on wajen da ka samu. So ɗinki is number one har yanzu. You just give it time, learn, and then you buy your own keken ɗinki. How much is keken ɗinki? 50,000. Yeah, ba lallai sai industrial ba, okay? Akwai local keke. Yanzu nawa keke, for example, da farko na sayi Butterfly, you understand? So I bought Butterfly, and then Butterfly ya zama abun da ya zama, I understand. But the next time I was buying keke, I went and bought irin Tourist mai ƙarfin nan. Na samu na je na sayi kan kafan a wani waje, na sayi body a wani waje, sai aka haɗa min da 50,000 ne ina ga na haɗa keke na grade 1 keke, and it's still here, I'm still working with it. So you just buy your keke, get inda zaka koya 3 months if you're sharp, sati 3, wata 1, wata 3, ka gama koyan ɗinki, ka zama big mutum kai ma. And maganan shago da sauransu, you don't need ka ce wai sai ka fara abun at a very big scale ba. It's something you just need to start at a low scale. Da na fara ɗinki a gida nake yi. Da na zo na ɗan kai wani matsayi ne sai na je, ba ma yi shago na kaina ba, kawai na je na yi, ina aiki a ƙarƙashin wata. Daga nan na zo na samu na yi maja da wata, muna zon haka ake girma from stage 1, 2, 3 har mutum ya tafi sama. You cannot just start at one stage and just sai ka kai inda kake so a lokaci ɗaya ba. It requires hard work and time. And then what's the other thing I want to say? With the social media influence of social media we have now on fashion, you can market yourself, post and post and post from wherever you are. Zaka ga mutum zai ce yana son kaza, ga mobility ko ta ina zaka yi tura mai shi duk inda yake. From there Allah zai zo ɗaukaka ka with prayers and hard work, zaka kai inda ka kai. That's one, that's ɗinki. Number two, yes, akwai buying and selling of shi sewing materials din. Wancan ma you do not require kuɗi da yawa to start. It's a business you can start. Idan baka so kai ɗinki, you buy, ka je ka saya kaɗan kaɗan kaɗan. Check your locality, mutane nawa ne suke sayar da irin abu kamar haka, teloli nawa kake da shi a waje area kamar haka. Zaka iya farawa ka saya with as low as 50,000, you can start selling sewing materials. Kai ma ka sayi zare, ka sayi scissors, tape, ka sayi lining, very important, ka sayi su gum stick, ka sayi su padded, and then you can make your own different. Za ka iya, with the influence of waya da mobility da sauransu at your locality, mutum zai iya kiran ka ce na son kaza kaza kaza, kana da yara ka tura mishi. Kaga you made yourself different, ba sai sun je shagon sun same ka ba, kana yi a gida, za ka iya kai musu, za ka iya tura yara su kai, ko da just get one or two yara da za ka iya kai ma. Kaga idan kana tura su su kai wannan abubuwan, ka ba su wani abu, ka taimaka wa rayuwarsu kai ma. That's one business you can start. Ka taimake su, ka taimake shi mai shago, ka kuma taimaka wa kanka. That's number two. And like I said, you don't need shago at a go to start selling sewing materials. Kamar yadda ɗinki yake, za ka yi fara a gida, daga gida ka zo ka fara, ka zo ka samu waje babba ka buɗe naka, you understand? And then hire people to still work for you and then benefit suma from you. That's number two. You don't need big capital to start. Number three, selling of building materials. Shi ma you don't need kuɗi da yawa to sell. Though I don't know plenty things about it, but I have friends that started this at a very low scale. Buy little little patch of wani abubuwan, you can start selling from your house. I buy glass, I buy kaza, buy shovel, buy cement, buy, ba tsada. You can even decide to start selling from cement shi kadai. Abubuwa ne da zaka iya fara sayarwa a bakin ƙofar gidanka.
And then before you know it, you earn a lot of money. Most of these things I'm talking about, I do them and I did them before. Wasu kuma I'm still doing them. So I just try to educate you guys, and then abu ne da zaka yi ka fara at a very low scale, and you don't need to be a very big man at a start, at a go. So that's number three. Number four, buying and supplying of sack. Mene sack da Hausa? Buhuna. Kamar buhuna da ake sa siminti, buhuna da ake sa rice, wato shinkafa, da kamar buhuna da ake sa gari, garin masara da sauransu. There are things you can do with low capital and get money. You just need to leave your comfort zone, go somewhere else, kamar kamfanin nan da ake producing wani abubuwan nan, ask them for prices, best price da za su iya baka na wholesale, and then ka je wa'annan kamfanin ko da ma suna da wanda, okay, let's take for example, ka samu wani sabon kamfani a locality, ai wani wanda ka sani ko wani wanda a iyayenka sun sani zai bude kamfanin ruwa ko zai bude kamfanin sack ko masara ko garin masara, excuse me, ko garin ko shinkafa ko biski ko mai hakan nan. Ka nemi contact, ka je ka same su, talk with them, ka samo prices ɗinka da kamfanin nan, go and meet them, and then su baka supplying. Abu ne da ba sai ka ciro naka kuɗi kuɗi da yawa ba, su baka kuɗi, wa'incan su maka producing, ka je ka biya, and then sai ka je ka supply musu. And then, like I said, look for strategies da za ka iya ka yi capturing attention na potential, what do you call it, customer ɗinka, ko da yana da wanda yake mishi supplying ba, amma package da zaka ba mai shi ko deal da zaka ba mai shi, zaka ga ba zaka, you can just not resist it. Zai iya ce, "Let me give you a try." Zai iya zama quality, zai iya zama delivery time, zai iya zama best price, zai iya zama prompt delivery da sauransu. A lot of things, just calculate, and then abu ne da na san zaka samu ko da naira ɗaya ɗaya kake samu akan kowane sack, ko a 0.5 naira ne times plenty. Just use your calculator and then zaka ga it's plenty. Okay, so that's it. And then number five, ko akwai gidajen biredi, for example. This is some of my secrets I'm leaking, I'm telling you guys. Gidajen biredi, you can buy and supply ledodi da suke amfani da shi nan. This is one business I know that is very profitable idan ka samu customer. You don't need a company to be able to do it. You don't need necessarily need to register your name as a company before you start. Just go to some of these gidajen biredin nan da kake da shi at your locality, ask them. Yes, I know suna da wanda suke musu leda. For example, leda nan, normal leda dai da kake gani ana printing sunan kamfanin biredi a kai, ko a'a ana yanka ledan plain, sai a zo a sa sticker a ciki, a sa maka bread, a sayar maka. Yeah, that's something I know you can benefit from it, har ma ya rike ka. So you can go to wayannan gidajen biredin, ask them, kuna da wanda suke muku supply? Yes. Before you go them, sorry, before you go meet them, ka je kamfaninnukan biredi. Idan baka da kamfani da suke biredi at your locality, travel to another state close to you da kasan suna producing abubuwa kamar haka. Go to this company, get prices, get bulk prices daga wajen su, wholesale deals daga wajen su, and then sai ka je wa'annan state locality ka. Wani you just need to travel to the next state in baka da shi a inda kake a ƙauyen ku, or go to the next city a kusa da kai, ask them, kuna da wanda suke muku supply? Yes. How much suke muku? Ko da at the same price din, amma zan baku quality, a'a zan baku prompt delivery, a'a zan baku free delivery, zan rika kai muku har inda kuke. Just try and be different, get your strategies, and then zaka ga zaka samu business din. And it's a business I know that, for example, wasu gidajen biredi zaka ga Allah ya baka sa ka samu babba. There are some bakeries da zaka ga suna kona leda, kamar leda pieces 5,000 zuwa 10,000 a rana, wasu har pieces 50,000 a rana ɗaya suna producing. It depends on the location. So kowane ledan bread nan guda ɗaya, idan zaka samu 0.5 naira, calculate it, 0.5 naira ka buga times a ce ma 20,000 pieces suke kona a rana. This is a lot of money for you. Wasu za ka yi ka basu ka ce za ka rika musu delivering kyauta, a'a za ka rika musu delivering har inda suke, a'a za ka rika basu at a low price ma idan za ka iya, ko da 0.3, 0.4 ne ka samu a ciki. Just secure the business. Before you know it, za ka yi over Overtaking duk wani wanda yake kama mutanen nan leda. Idan kuma su sun gamsu da services ɗinka, you can supply another person. You can be able to supply another person somewhere. Za su haɗa ka da wani somewhere. Get your contacts. These are businesses I know you don't need necessarily need a lot of money to buy. And wannan da ledan bread nan da nake faɗa, you can just choose to get money, dan kuɗi kaɗan da kake da shi, and then go to these companies and buy leda and go and sell to these people, and then sai su baka kuɗinka, kuɗin da za su biya ka kuma da riba. Akwai wasu kuma za su ce sai dai ka ba su a bashi, suna exhausting ledan su biya ka kuɗinka. It's still okay. It's a good market strategy for you also. Idan sun ka sai ka basu, make it an agreement da idan sun gama kona ledan su turo maka da kuɗinka, sai ka sa musu order. This one business I know I do, okay? Idan sun turo maka da kuɗin, sai ka sa order. Ana gama order, ya turo kuɗi, sai ka biya, ka ɗauka kayan ka tura mai shi. These are businesses you can do to make money. Zai iya rike kaya, rike wani, ya taimaka wani. Duk wani wanda, for example, ka yi ka sayi wannan abun, ka tura shi ya kai, ko a ka tura ya kai maka tasha, ka cire, ka biya shi, ka taimaki wani, ka taimaka wa rayuwar wani. You understand? So these are small businesses I know you can be able to do and get money, ba sai ka bude shago ba. And na ledan bread nan, you can be able to, before you know it, zaka samu kuɗi, ka samu shago, ka ta sayan leda nan, ka tara wani waje a locality ka. It makes it easier to deliver to these people on a daily basis. You understand? So that is it. Before you know it ma, na ledan, you come and open your own company, ka fara producing ledan kai da kanka, ka sayarwa. So that's it. Guda nawa na bayar yanzu? Four. One, two, three, four. Yes. So maybe next time we'll still talk about more. I just want you guys to learn, and then I just hope it's helpful. Like I said, my name is Sarah Aloysius, and then if this is your first time coming here, then not subscribe da kuma alamar kararrawa so that you get entertained and then you get educated on my channel. I love you guys. I love you guys. I love you guys. It's me, Sarah Aloysius, wato 'yar kabila. Bye.